Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin 'yar talla. Littafi na 8. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na 7 mun dakata ne a daidai inda babba ne da ya zo gurin yake baiwa kawun wannan amsar tare da katse kawun da cewa kuma aure ya ɗauru tunda kowa ya shaida Allah ya yi ta zama matata. Allah sarki, wannan kenan, a nan maka dakata, sai kuma ɗaura kawai. Karya kake yi yaro, wallahi karyarka ta sha karya. Babu mai ɗaura wa Salma aure ba tare da izini na ba, wanda duk yayi wannan karambanin ma sai na ɗaure shi wallahi. Yana shirin juyawa ya bar gurin kenan Baba Datti ya ce masa, ka sha kuruminka, ni Malam Datti ni ne na shige mata gaba kuma ba zan taɓa ɗauruwa ba. Wai dan akan na yi sanadin da za a raya sunna, ba kuma zan yi nadamar yin hakan ba, ba kuma zan taɓa tsorata da lafazinka ba, kuma ka je ka yi duk abin da za ka yi a kai. Aure dai an ɗaura wa Salma ita da Baffa a yau, don haka sai dai mu baka haƙuri da ba mu tsomo ka ciki ba, tunda mun ga kai ɗin kana shirin danne mata haƙƙi. Kawu ya hau naushe-naushen ashar har da kumfar baki yana faɗin karya ne wallahi, ni za a yi wa wannan iya shayyan uban waye ya saka me ya haɗinka da ita? To wallahi a banza, domin ni ma nan da jibi zan ɗaura mata aure da Yusuf babu fashi, kuma dolenta ta zauna da shi, munafukai. Mahaifin Abbas ya riƙo kawu yana faɗin kaga saurara, ya kamata ka tsaya a bi abin a sannu, kada a tara mutane a ga a tara mana. Na yi abin kunya ne? Ku ne za ku sha kunya, kuma wallahi ba za ku yi galaba ba, sai kun yi nadama, don wallahi sai na sa an kulle duk wanda yake da hannu a ciki. Dadi yana gefe yana karewa kawun kallo, yana nazarinsa tabbas da walakin dama kawun baya ƙaunar Salmar. Kowa ma a gun ya gama fahimtar hakan. Abbas ya janye Baffa gefe yana faɗin, ya dai ango, zo mu bar gun nan, kada rai ya ɓaci a banza, don wallahi zan iya bubbuge tsohon nan saboda ba zan jure in ga wannan rashin kirkin nasa ba. Baffa dai a farin ciki yake don wannan abin da kawun yake yi bai ɗaɗa shi da kasa ba, bai kuma tsorata sa ba sam. Da mahaifin Abbas ya ga rashin arzikin kawun yayi yawa, sai ya janye daɗin Baffa suka yi gidansa kawai. Sai aka fara watsewa ana barinsa yana ta masifa yana faɗin sai ya ɗauko musu hukuma, kuma Salma ba za ta tare ba. Kai tsaye gidansu Salmar ya wuce, kamar zai haɗe zuciya yake ji tunda ya san koma me aka yi suna da matsaniya ɓoye masa suka yi. Aiko dai Umman tana tare da makwabta sun shigo taya murna har sun ɗora babbar tukunya ta girki saboda za a ɗanyi abincin biki, don sun gayyaci 'yan unguwa da abokan arziki da dangin kusa a yau ɗin. Yana shigowa da zagi ya fara yana kwallawa Salma kira. Tana jinsa a ɗaki ta yi tsit, gabanta na dukan uku uku jin muryarsa tamkar ta zagi yana kunduma mata ashar. Don ubanki fito munafuka, wato ni zaki bijirewa, ki munafurta, kike munafurta ta, kika yi wa wancan magana ya ɗaura muku aure da shi saboda ba kya son ɗan uwanki ko? To albishirinki, aure ke da Yusuf ma babu fashi, za a yi shi a jibin nan. Saboda haka ki sa a ranki babu ni babu ke in dai har kika zaɓi zama da wani Yusuf, kuma na cire hannuna a kanki da komai naki tunda kin sake wasu iyayen masu shige miki gaba. Umma tana tsaye tana kallon sa kawai, ko a jikinta ma ita wannan kumburan bakin nasa bai ɗaɗa ta da kasa ba, kuma ita yau farin ciki take ciki, Allah ya sa ‘yarta ta yi aure ba za ta biye masa ba. Haka ya gama faɗinsa ya fice yana faɗin shi ma ba zai fasa mata auren da ya yi niyya ba. Ta shirya zama da mazaje biyu ko kuma ta zaɓi guda ɗaya ko ɓacin ranta. Yana fita kuma ya yi turus ganin 'yan aiken mai gari suna tsaye a ƙofar gidan suna jiran fitowarsa, saboda rikicin ya je kunnen mai garin shine ya aiko a tafar masa da kawun don jin abin da yake faruwa. 'Yan aiken mai garin suka ce masa sun zo su yi masa jagora zuwa gurin mai gari yana neman sa. Cikin fargaba da dabarbarcewa ya ce to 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 to, me ya faru? Me aka ce masa ya faru? Ai maganar ta gidana ce ma.
Ɗaya daga ciki ya ce kuma maganar ta mecece dai ya samu labarin komai, don haka ya ce maza mu tafi da kai har ma da sauran mutanen da ake rikicin da su. Kawu ya hau sosa keya yana faɗin wannan ba wani abu ba ne, ya ma wuce, an gama magana tuni komai ya daidaita. Ai fa mutanen nan suka dage su ma kan sai ya bi su, kamar sun san baya son zuwa gidan, tamkar sun san baya son zuwa gudunsa. Kada reshe ya juye da mujiya, tunda ya san idan har mai garin ya ji duk abin da ya faru to kashinsa ya gama bushewa. A ɓangaren su Baffa kuwa Dadi ne ya ce masa, "Son, a farko kafin na zo ban da niyyar a tafi da amaryar, to amma yanda na zo na ga yanayin nan da abu ya faru haka, na ga rashin arzikin kawun nata, na ga tabbas ba zan iya barin yarinyar ta zauna na har wani lokacin ba tunda muna da muhallinta. Gara tun kafin kawun nata ya yi katobarar kara ɗaura mata aure da yaran nasa, mu yi gaba da ita domin na ga idonsa ya gama rufewa kuma jahilci na cinsa, zai iya komai don ganin ɓacin ranmu. Don haka tunda ya yi shirin ɗaura mata aure a jibi, to mu a gobe za mu tafi da ita Kaduna. Don haka ka sanar da gidansu a yau su zauna da shirin kai ta gobe ɗakinta. Ko mutum biyu sai a haɗa mu da ita mu tafi, kai ma ka tattara ka taho ka koma bakin aikinka, tunda ka same ta sai ka maida nutsuwarka." Babban murmushi ya hauyi yana jin annishuwa a ransa. Wannan abu ya yi masa daidai, hakan ma ai shi aka taimaka. Don haka sai ya kira ta a waya ya sanar mata. A lokacin ma ita tana can kuryar ɗakin ummanta tana share hawayen bakin cikin da kawun ya shaƙa mata. Tausayin kanta take ji da ummanta ba su da gata sai na Allah, amma Baffa ya gaya mata hukuncin Daɗi sai ta ji hankalinta ya kwanta. Ita gara ma ta tafi ɗakin mijin nata ko ta huta da bala'in kawun, ya je can ya karata da sabgarsa ta rashin arziki. Gara ta tafi inda ta san za ta huta da maitar Yusuf da halin mahaifinsa na kinsu da yake yi. Sai dai kuma da ya gaya mata hakan sai ta hau jin tausayin ummanta. Za ta tafi ta barta da bakin talauci wanda ba ta da cin yau bare na gobe. Tabbas ummanta a bar tausayi ce, yanzu yaya za ta yi kenan, babu mai taimaka mata. Tana kuka ta hau faɗin, ya Allah ka dafa ma ummata, ka shige mata gaba, kai ne gatanmu ya Allah, ga bayinka, ka kawo mai tallafa musu idan na tafi. Ihun murnar ummanta ta jiyo a tsakar gida tana yi wa yayanta Nasiru lale marhaban har da ɗaga murya alamar dai ta fi kowa farin cikin ganinsa da ya dawo gida a yau. A guje ta fito ita ma don ta gane wa idanunta, shin yayan nata ne Nasirin ya dawo kenan? A tsaye ta gansa a tsakar gida riƙe da jakar kaya a kafaɗarsa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Umman sai murna take yi bakinta har kunne, ta rungume shi kamar wanda zai koma inda ya fito. Matan da suke tsakar gidan da suke aikin abincin biki sai sannu da dawowa suke masa. Ita kuwa Salma a gabansa ta tsaya da murnarta take kallonsa. Ta riƙe shi tana faɗin, yayi Nasiru kai ne? Nasiru da yake cike da farin cikin kasancewarsa a cikin gidansu kuma ya ga mahaifiyarsa da sisters ɗinsa kalau, sai faman washe baki yake yi yana kallon Salma, ya kasa cewa komai ma. Ummansu ce ta janyo hannunsa tana faɗin bashi ya karaso ciki ya zauna ya huta. Ya bi bayansu zuwa ɗakin umman yayin da matan da suke tsakar gidan suke masa sannu da zuwa. Yana amsawa yana kallon su da mamaki don ya ga alamar kamar taro ake yi na wani abin a gidan. Ko da ya zauna a kan gadon umman, ruwa Salma ta kawo masa ya karɓa ya sha, ya dire kofin yana faɗin, masha Allahu, na gode wa Allah da kyau da ya cika min burina, mafarkina na kullum ya tabbata, farin ciki na ya karu a yau ganin uwata na raye, ‘yar uwata ma na raye. Ban rasa su ba da na tafi na barku tsawon lokaci haka na dawo na barku, sai dai kuma na ga taro a cikin gidan, fatan dai lafiya, Allah ya sa dai alkhairi ne ya tara su. Umman ta yi murmushi ta ce alkhairi ne ya tara su ɗan nan domin kanwarka aka ɗaura wa aure a yau. Da sauri ya ce aure kuma umma? Nawa Salman take da har kika yi mata aure yanzu? Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Me yasa baki barta ta yi karatu mai tsayi ba? Ya karasa maganar yana mai haɗe rai. Umman ta gyara zama tana faɗin kafi kowa sanin irin kuncin talaucin da muka shiga wanda ya sha tilasta kama barin Garin nan ka tafi neman kuɗi. To tun bayan tafiyarka kuma abu ya karar mana na azabar babu da wahalar rayuwa. Babu mai taimaka mana tunda ka san kawunku baya tamu baya kawo mana abincin da za mu kai bakinmu. Hatta karatun Salma ya tsaya ne a dalilin rashin kuɗi. Tana shekarar ƙarshe aka buƙaci kuɗin jarabawa. Na rasa mafita inda zan sami rabin kuɗin nan gagara yayi. Gidan da nake zuwa aikatau da sun bani kuɗina nake siya mana kayan abinci, garin tuwo da 'yar shinkafa. Tallar da Salma ta yi ma ya taimaka mana duk da na ɗan lokaci ne kawunka bai taka mana rawa ba a rayuwa, saboda har gurinsa Salma ta je domin ya taimaka mata da kuɗin jarabawar, amma ya rufe idanunsa ya ce kuɗinsa ba don haka ya tara su ba. Ya ce mata gara ma ta tsaya a karatun, aure zai mata ma kuma ɗansa Yusuf ma yake son ya bata. Kuma tun kafin dai ka tafi ka san halin Yusuf na rashin mutunci da shaye-shaye, baya ragawa kowa akan rashin kirkinsa. Haka ita ma Salmar da ta je gidan ta zauna na ɗan wani lokaci bai raga mata ba, idan ya ga tana zaune har dukanta yake yi ba shiri ta dawo gida, saboda yanda kawun na kuma ya matsa da maganar haɗa su aure domin har rana ya tsaida a tsakaninsu.
Ba dai Yusuf ɗin ta aura ba. Nasiru ya katse Umman da sauri ya fara faɗa yana faɗin, ai wallahi sai an kwance wannan aure, ba zan lamunci ‘yar uwata ta yi zaman wahala ba wallahi. Umman ta katse shi ta hanyar dafa shi. Dakata, ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe, ba Yusuf ta aura ba. Wannan da ta aura yana da nutsuwa kuma iyayensa suna da dattako, ɗan gidan girma ne, a Kaduna suke. Allah ya haɗa su a garin nan da ya zo neman macen aure a dalilin rashin dacen mata da ya yi, yake son ya kara da wacce za ta zauna da shi tsakani da Allah ko kuma to kuma da ya zo garin nan Allah ya haɗa shi da ita a wajen talla da ta fita, kuma sai kawunku ya so ya raba su da soyayyarsu ta yi ƙarfi, har nan ya zo min da neman mafita a gare su. Ni na bashi shawarar da ya je ga Malam Datti aminin mahaifinku domin ya ɗaura musu aure. Haka kuwa aka yi. Malam Datti shi ya tsaya tsayin daka har a yau ya ɗaura, kuma nan kawunku ya zo ɗazun kafin shigarka ya gama bala'in ba mu isa ba, shi ma zai nuna ikonsa don ba zai ajiye kudirinsa na aura mata Yusuf ba, sai dai a yi aure kan aure, shi ma ba zai fasa ba, kuma wai dole ta zauna da Yusuf. Ya gama dai jan kunnensa gare mu ya fita, kuma yana fita na ji wai mai gari ya aiko kiransa. Na tabbata can ma idan ya je tashin hankali zai tarar, domin ya ci kuɗin mai gari akan Salma, ya karɓi kuɗin aurensa zai bashi Salmar kuma ya ci amanarsa. Mai garin kaga kenan lamarin nasa ma kwaɓaɓɓe ne, domin mai gari ba zai bar sa ba. Na san ƙarshe ma ya maka shi a kotu kan abin da ya yi masa. Nasiru ya gyara zama yana sharce gumin goshinsa ya ce wannan abubuwan duk da suka faru dan dai bana nan ne, amma wallahi da ina nan ba zan bari kanwata ta yi watan gariri ba, saboda yanda kawu da Yusuf suke ganin sun kware ni a rashin mutunci. Ni na fi su, saboda yanzu na fi su karantar rayuwa da zaman duniya, tunda idanuna sun waye, sai na zame musu kaɗangaren bakin tulu, ba zan bar su su sake ba, don wallahi ba zan ɗauki raini ba. Umman ta ce to ma akan me, ai kawai babu mai shiga harkar su, tunda dai Salma ta yi aure dole su barta a sake, dole a barta ta sake, ba a yin aure kan aure. Ya dai faɗa ne kawai, kuma shi yanzu ma da yake cikin lukutar wahala ta kamun kazar kukun da mai gari zai masa, ina mu ina shiga sabgar sama, watakila ma ya kulle shi. Nasir ya ce ai ko mai gari ya kulle shi sai na je na sa an buɗe shi mun yi shari'a da shi na azabtar da ku da ya yi, tunda a da can ai na san muna da kuɗin gadonmu a gunsa, na gonakin gadonmu da mahaifinmu ya bari, ko ya bayar. Umman ta girgiza kai ta ce da ya bayar ai ba za mu sha wahalar rayuwa haka ba, kuma ai da karatun kanwarka bai tsaya ba, kawai ka ƙyale shi da Allah, babu komai, ai akwai hisabi. Nasir ya ce wallahi kin ji na rantse Umma ba za mu bar sa ba, ko nawa zan kashe sai na kai shi gaba ya ba da, ba zai ci bilis ba. Na zo da kuɗi wanda za mu ji daɗi, zan kuma taka uban kowa in zauna kalau. Umman ta kura masa idanu ta ce wace sana'a kai a can da ka je Don na ga babu alamar wahala a tattare da kai. Nasiru ya gyara zama ya fara ba su labarin irin gwagwarmayar da ya yi a ƙasar Taraba. Ya yi shekaru a can, kana ya je Delta ya yi shekaru a can. A can ma ya dawo Enugu ya zauna a gun wani ubangida da ya yi duk kuma sana'ar dai ta gini ce da kuma fenti don ana kwamushewa a can fiye da nan, amma fa kafin ya kware ya iya gini da fenti ya sha wahalar rayuwa. Sai cikin shekarun nan da ya kware har yara ne da shi, shine fa kuɗin suka zauna ya tara su masu yawa, don har Dubai ya je ya yi wata 3 ya yi fenti a wani kamfani duk ta hanyar ubangidansa da ya je ya kai shi ya je ya sami kuɗi kuwa. A yanzu ya tara kuɗaɗe sun kusa 1 million suna bankinsa, banda wanda ya baro a gun ubangidan nasa zai kuma koma, dama ya zo ne don ya ga mahaifiyarsa ya koma. Yana gama ba su labarin, Umma ta ja ajiyar zuciya kana ta ce, ba za ka koma ba sai ka yi aure in har kana so hankalina ya kwanta. Ya yi murmushi ya ce, wa yake ta aure yanzu kuma Umma? Ai sai na gina ku tukunnan. Ni ko budurwa ban da ita yanzu dai so nake a satin nan a rushe gidan nan a mai da shi na zamani na bulo da bulo ya bar na ƙasar nan, sannan in sama miki babbar sana'a ta cikin gida sai in koma na baki wuƙa da nama ki neman min matar aure da kanki a nan. In ya so idan na dawo sai in yi auren amma tare za ku zauna. Ta gyaɗa kai ta ce ya yi hakan, Allah ya maka albarka, dama ban taɓa daina maka addu'a ba shi yasa baka lalace ba, albarka ce ta bi ka. Na gode wa Allah, a da na zaci ko baka raye ne ma ko kuma rayuwarka ta lalace tunda ina jin labarinka marasa kyau akan zaman kuɗin, amma yanzu kam alhamdulillah Allah ya dafa min. Kafi wanda ake ji da shi da yake gaban iyayensa yana shaƙiyancinsa ko aikin kirki bayi da shi, Yusuf kenan. Kuma insha Allahu zan nema maka natsatsiyar yarinya, kuma zancen gini ma da ka bar shi saboda mijin Salma ya yi alkawarin zai saka a yi a satin nan, shi ma yana da hali tunda har kayan ɗaki ya ɗauke mana, ya ce ba sai ta tafi da komai ba. Nasiru ya zabura yana faɗin, ina ina wallahi bai isa ba, tunda na dawo sai na siya wa kanwata kayan ɗaki, haka kawai a je a yi mata wulakanci akan hakan. Na san halin ku mata na gorin gara da kayan ɗaki, don ko ba ta da kishiya wata uwar mijin yi take, kawai ki bar ni na yi wa kanwata gata har gidan na yi wa kanwata gata har gidan ma ba zan bari ya yi wahalar gyara mana ba saboda ba zan juri gori ba, ya bar shi kawai. Umman ta yi murmushi ta ce Nasiru kenan, har yanzu zafin zuciyar nan bai barka ba. Me a ciki dan an yi gorin an gina muku gida da kayan ɗaki? Kawai ka bar shi ya yi matan, shi fa ya sa kansa, kuma a addinance zai iya yi matan fa. Nasiru ya hau girgiza kai kawai. Umman ta yi ta lallaɓa shi akan ya bar maganar ma, amma ya kafe ya ce ni fa Umma a bar ma zancen wani tariyarta gobe, ba inda za ta je sai nan da sati idan na gama haɗa mata komai. Zancen gyaran gida dai na bar shi yayi tunda shi ya sa kansa, amma kayan ɗaki dai sai na yi wa kanwata za ta tare. Dole Umma ta bar zancen ta kalli Salma da take takure gefe guda tana kallon yayan nata da mamakinta. Ba ta da bakin magana dai don tana shayinsa kuma ta ga akan gaskiyarsa yake ya kuma burge ta. Umman ta ce mata ya kamata ki gaya wa mijin naki ya zo su gaisa da yayan naki. Ta ce to, ta miƙe ta nufi ɗakinta don ta gaya wa Baffa a waya. Ko da Salma ta sanarwa Baffa yanda ake ciki na dawowar yayanta, ya taya ta farin ciki kuma ya ce mata gashi nan zuwa zai yi masa sannu da zuwa. A lokacin sun haɗa 'yar kwaryar kwaryar walima shi da abokan Abbas, ana cin dina ana hotuna. Amma da ya zo gidan nasu Abbas ya kawo shi, hankalin shi ya tashi da ya ji Nasiru ya ce masa tariyar Salma ba yanzu ba. Ya dubi Nasiru jiki a sanye ya ce to babban yaya, na amince abin da ka ce haka za a yi. Sai yaushe kenan don ba zan bar garin nan ba sai da matata, ko sati nawa ka ɗiba zan zauna zaman jira. Nasiru ya kalle shi. Nasiru ya kalle shi ya ga da gasken yake, fuskarsa ta nuna hakan. Lalle ya tabbatar Baffa na ƙaunar kanwarsa da gaske. Sai ya murmushi ya ce nan da sati guda sai ku zo ku tafi da ita. Shi da Abbas suka haɗa baki wajen yi masa godiya, ba wai don ya girme su suka yi masa wannan biyayyar ba, kawai sun yi hakan ne saboda A yaba da su a kuma sami maslaha a tsakani, kuma Nasirin ma ya yi musu kwarjini sosai. Ko da daddare suna waya ce mata yake, rabin raina, da tuni gobe za mu kwana a tare a gidana, amma yayanmu ya yi mana tsaiko har zazzaɓi na yi na awa guda fa a yau. Ta yi dariya ta ce, kai daɗi, da gaske? Ya ce, sosai ma, ai na ga ke baki damu ba har wani dariya kike mun ko? Ai shikenan, na gode, za ki shigo hannuna ne. Ta kawar da batun da cewa, ina dadinmu? Ya ce, daɗi ya koma ɗazu saboda gun aikinsa, tunda na gaya masa babu tafiyar tamu da ke a gobe kawai sai ya ce to shi bari ya tafi kawai. Nan suka yi ta hirar soyayya da shi, yana mata alkawarurrukan riƙon da zai mata na gaskiya da amana, saboda yanda ya ga take nuna masa tsoronsa wai kada fa ta je garin da bata san kowa ba ta je ta wulaƙanta, tunda tana da kishiya kada ta ga ba daidai ba. Ya ringa ce mata, haba tauraruwa, aike ba kalar ma wacce za a juya mata baya ba ce, ko kuma in bari a wulaƙanta ki ba zai mayu ba, ki kwantar da hankalinki. Da waɗannan kalaman ya yi ta sace mata zuciya, ta ji ta yi dace da miji da alamu kuma tsayayye ne a gidansa. To, tafi-tafi a shirye-shirye da Nasiru yake na tariyar kanwarsa, sai da aka yi kwana 10 ya sai mata kayan ɗaki. 'Yan uban sun ga kayan gara da aka haɗa mata, sannan ya ce za a tafi da 'yan rakiyarta mutane uku da wata makwabciyarsu tsohuwa da kuma wata kanwar ummansu da ya ɗauko ta daga kauye. A tsakanin kwanakin shi ma Baffa ya samu damar kashewa gidansu Salma kuɗi, ya gyara gidan ya dawo sabo, don sai da aka rushe shi cikin sati ya dawo haɗaɗɗen gida ya sha tiles. Ya faranta ran Nasiru, ya kuma kara tabbatarwa Baffa zai riƙe masa kanwa tunda yana da alkawari, gashi ya fara gini. Ana gobe za a tafi, babban yana zaune shi da Abbas sun gama cin abincin dare, sai ga kiran mominsa yana ɗagawa da faɗuwar gaba. Kiran dare haka? Muryarta da tashin hankali ta fara faɗin, son, ashe munafurta ta kake ban sani ba? Son, ashe aure kai a ɓoye baka gaya min ba, sai dadinka ne kaɗai ya sani? Ashe na zama munafukarka kenan? To wallahi ka sani tun da ka yi aure baka gaya min ni da matarka ba, saboda ba mu da muhimmanci, sai ka sake ta in har ni uwarka ce ba aro ka nai ba. Gumi ya hau sharcewa a goshinsa, ya fara rawar murya yana faɗin, momi, mom, momi, wa ya gaya miki? Wallahi dama so nake sai na zo ki ji, saboda abin ne aka yi shi a gaggauce, ki min uzuri my mom, idan na zo da amaryar za ki ji komai yarinyar za ta yi miki momi, yarinyar marainiya ce tana da nutsuwa. Ta katse shi da faɗin, ko hawainiya ce wallahi ka ji na rantse ba za ka zauna da ita ba, sai ka barta saboda ka munafurce ni. Ta faɗa da kuka. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Babba ya matuƙar rikicewa, ba wai kukan momin ne ya rikita shi ba, a'a, kalamanta na ƙarshe da ta furta mai wai ya bar Salma. Manufar momi fa kenan ya sake ta. Ina ba zai iya ba, ba zai ma fara ko za a yanka wuyansa. Kai ko da momin za ta tsine masa ba zai taɓa sakin Salma ba, saboda ba ita ya cancanta a saka ba, ba ita ya cancanta a saka ba a wannan yanayin da yake ciki. Abida ita tafi cancanta da su rabu ko don ya sami salama a rayuwarsa. Kukan da momi take ya katse mata ta hanyar tambayarta da cewa, to yanzu momi ya kike so ne kenan? Da sauri ta ce, ka fi kowa sani son, sakinta kawai za ka yi ka dawo gida, matarka na tsananin bukatarka, amma ka nisance ta, ka yi mana karyar aiki ne ya kai ka Kano, ashe mu kake munafurta, amma ubanka ya san komai, ka san kuma in dai na tambaye shi bai fiye ɓoye min wani abin ba. Ni kam son ban san halin wa ka biyo ba na munafurci da ɓoye abu a rai, don mahaifinka ya fi ka kyakkyawan hali ta nan ban san me yasa ba. Baffa ya ce a ransa, kin shanye shi ne momi, amma a zahiri cewa yayi, to momi ai ni tashin hankali ne bana so, yanzu ma wallahi ban so kika ji ba, don Allah ki yi min rai. In zo da matata ko doka sai ki kafa za mu bi insha Allahu. Momi ta daka masa tsawa da cewa, kai Sani, bana son wannan maganar banzan, ni dai zancen nan da nake ba zan yarda ka zo min da ita ba, saboda bana son ɓacin ran Abida. Yarinyar nan tana son ka, tana mun biyayya, mahaifiyarta.
Za ta ga ba mu kyauta mata ba. In dai kana son farin ciki na, to tabbas dole ka rabu da wannan yarinyar ka dawo gida maza a gobe, kada ka ɓata min rai. Ransa in yayi dubu ya ɓaci da kalaman Momi, wato duk saboda Abi da Momi take haka kenan, to tabbas zai yi maganin su, shi kam zama da Salma daram. Cikin dabara ya ce, to Momi, na ji, zan dawo goben kuma ba zan zo da ita ba, amma fa ba zan iya rayuwa babu Salma ba. Ki tabbatar za ki rasa ni domin zan taho da guba kuma a gaban ki zan sha, gara ki san ke ce sanadin in mutu a hannunki, kin san kuma bakin cikin hana ni zama da abin da nake so ne. Yana gama faɗin hakan ya katse wayar yana kashe ta gabaki ɗaya don ma kada ta sake kiransa. Ya san dole za ta kara kira saboda yadda take son sa, ba ta kuma ƙaunar ta ga ta rasa shi. Ya ja ajiyar zuciya yana kallon Abbas da ya yi tagumi yana kallonsa cikin tausayawa tunda ya fahimci abin da suke tattaunawa da Momin. Baffa ya ja tagumi shi ma yana addu'a cikin ransa. Ji yake kamar ya kurma ihu. Abbas ne ya fara masa kalamai na ƙarfafa gwiwa da bashi kyakkyawar shawara. Abokina, na san ka, kai mai biyayya ne, ka ci gaba da yi wa mahaifiyarka biyayya, za ka ga da kyau, amma ka zama jajirtacce a kan matanka, kada ka yarda a cutar da marainiyar Allah. Ka ga dai Salma tana son ka, kuma ka ga yadda aka yi aurenku, karfa karfa aka so mata, Allah ya kwato maka ita, kuma ka ga yayanta jajirtacce ne, daidai da sau ɗaya ya ga wani abu ya faru da ita zai iya raba ku, don haka ka kula kada a cuce ta, domin da alamun mahaifiyarka za ta fi son matarka a kanta in zaman yayu a tare da su, don haka ka rinƙa addu'a tare da kulawa da al'amuranta. Sannan ina mai baka shawara da ka nuna wa Momi zama da ita shine kaɗai rayuwarka don ta bar ku, in ba haka ba tabbas za ta rasa ku. Amin, in ba haka ba tabbas za ta raba ku. Da sauri Baffa ya katse shi da cewa, ta yaya abokina, wace hanya zan bi? Please ka bani idea yanzu a bullo mata da dabara saboda kwanyata ta cushe. Ina hango tashin hankali a gabana. Abbas ya dafa sa yana faɗin, abin da za mu yi shine kiran Momi za mu yi nan da wani lokaci kaɗan, in ce mata kana asibiti ka sha fiya-fiya saboda za a raba ka da matarka. Ka bar dai komai a hannuna, ni zan san me zan kara a kai don ta ƙyale ka, don tabbas na san za ta tausaya maka ta janye. Baffa yayi fara'a ya ce, hakan ya yi abokina. Gara ita ma hankalinta ya tashi a kaina tunda an tayar min, kuma Allah ya sa hakan ya zama mafita a gare mu ni da masoyiyata. Abbas ya ce amin. To hakan kuwa aka yi, an yi hakan da mintuna kamar 10 Abbas ya ce wa Baffa lokaci ya yi da zai kira Momin domin zartas da plan ɗin. Ita kuwa Momi a nata ɓangaren tana jin Baffa ya katse wayar tata, kukan nata ya katse. Ta tsaya tana kallon wayar da ta tabbatar kashewa ya yi, sai ta sake kira, tana sake son ta kulla wani shirin akan nasa, sai ta ji wayarsa a kashe. Ta ji ƙululun bakin ciki, ta ja tsaki tare da kallon Abida da ke zaune ta zuba tagumi a kusa da ita tana jin ɗa da uwa. Ta yi shiru ba ta yi magana ba tunda tare suke kulla komai don a tayar masa da hankali ya fasa kudirinsa ɗin. Da yake wayar a handsfree Momi ta saka, Abida ta ji komai, don hakan sai ta kurawa Momi ido cikin takaici ta ce mata, ƙyale shi Momi, kada ma ki damu. In ya san wata bai san wata ba, idan ma ya kashe ai zai kunna anjima. Ki bar ni da shi, zan yi wani planning nawa, kuma tun da naki bai yi ba zan kira shi nan da mintuna a wayar taki, in har ya buɗe zan tayar masa da hankali domin sai na rikita shi ta hanyar ce masa an kai ki asibiti ranga-ranga kin faɗi kin suma saboda damuwar da ya saka ki.
Momi ta yi dariya haɗi da jijjiga kafaɗar Abida tana faɗin, good idea my daughter, kina da basira da har na kufula da shi, amma yanzu na san za mu ci galaba, kin faranta min zuciya, tabbas Baffa zai yi nadamar auren nan da ya ƙagaro wa kansa. Abida ta ce, ai ni mamaki ma abin ya bani, wai abban Alisha ya yi aure a ɓoye ba mu sani ba, auren sirri fa kenan. Tab lalle ya raina mana hankali ni da ke Momi. To ma ya aka yi kika sani? Dadi ne ya gaya mini ko jinsa kika yi suna waya a ɓoye akan maganar auren, tunda na ga yanzu daɗin yana ɓoye mana Abubuwa na game da abban Alisha. Su kaɗai suke binne abubuwansu. Momi ta gyara zama tana faɗin, ai ba a so gaya min ba. Da alama sai amarya ta zo dole na yi wa daɗin da na gano alamomi na ce sai an gaya min abin da ake shirin ɓoye min. Wani alamomi kika gani, Momi? Abida ta tambaya tana wa momin kallon mamaki. Wato a yau na ga daɗin ya tashi ma'aikatan gidan nan maza suna gyara wancan sashin da ya daɗe a rufe, wanda na hana a kawo min kishiya a sata a ciki. Shine a yau da na ga an share, an wanke, an yi fenti, hankali na ya tashi. Ina zaton ko aure zai yi bai gaya min ba. Na sa shi a gaba da masifa da tashin hankali, na ce masa in ma aure zai yi ya sani ba zan zauna da kishiya a mazauni guda ba, dan na tsani kishiya, zan iya zarewa idan na ga ta zo ta fi ni kyau da faɗa. Ta fi ni kyau da fada a gun miji, ba ma zan iya haɗa hanya da kishiya ba. To shine fa da ya ga da gaske nake ya shiga nutsuwarsa bayan ya sa ni ma na nutsun. Ya zayyane min komai tare da bani hakurin wai ba su yi da niyyar ɓata mana rai ba, kuma wai ba sa son na tada hankali shi yasa ba su faɗa min ba, tunda ba sa so in ga son ya yi miki kishiya. Don haka in ja bakina in yi shiru sai an kawo amarya goben sai a gaya miki. Ni ma abin da ya sa ba a gaya min da wuri ba son ya yi aure ba, saboda a gaggauce aka yi auren, sati guda ma da ɗaura, sati ɗaya ma da ɗaura kenan ba shi ita aka yi. Abida ta hau hura hanci tana faɗin, wallahi ni ma ba zan zauna da ita ba, yanda kika tsani kishiya wallahi ni ma na tsane ta. Momi, kin fi kowa sanin uwata ma bata taɓa zama da kishiya ba. Haka kakata ta gun uwa da uba babu wanda ya yi zama da kishiyoyi. To sai ni baba dan Allah, to sai ni haba dan Allah. Kada ki so kanki mana momi, kada ki bari na takura dan Allah. Ki jajirce akan kada a kawo ta na shiga uku. Wallahi umma ina son abban Alisha, bana fatan in buɗe ido in ga wata ta raɓe shi. Take ta hau kuka dan azatanta a farko ko ba auren babba yayi ba, to ashe gaske ne. Aiko hankalin momi tashi yayi, ta hau rarrashinta tana faɗin, me naki na kuka kuma bayan kin ga yanda nake ƙoƙari akan maganar, kuma duk saboda ke ne? Haba mai dota, kwantar da hankalinki, koda ya zo da matar nan to sai ya sake ta. Ba zan so ganin tashin hankalinki ba. Share hawayenki ki gabatar da plan ɗin ma. Ta janyo wayarta ta bata tana faɗin, maza kira shi ki faɗa masa abin da kika tsara ɗazu. Ta karɓi wayar tana share hawaye, tana ƙoƙarin kiransa sai ga nashi kiran ma ya shigo. Ta yi murmushi ta ce ma momi, yauwa momi, gashi ma ya kira, ni na san ba zai iya nutsuwa ba tunda kika yi masa haka. Tana ɗaga kiran ta ji muryar Abbas yana gaida momi. Abida ta ce, ba momi ba ce, matarsa ce, ina yake? Abbas cikin tashin hankali ya ce, gashi a gadon asibiti, na kawo shi, rai kwakwai mutu kwakwai, dan Allah ki gaya wa momi wallahi mutuwa zai yi, fiya fiya ya sha ɗazun bayan sun gama waya. Ta zabura tana ɗora hannu ɗaya a kanta tana faɗin, wayyo Allah, Allah ka tashi kafaɗar mijina, ga momi. Ta miƙa ma momi wayar da ita ma hankalinta ya tashi lokaci guda. Momin ta karɓi wayar ta kara a kunne, kafin ta yi magana Abbas ya rattabo mata abin da ya gaya wa Abidar. Momi ta hau tambayar me yasa ya sha fiya-fiya Abbas. Abbas ya ce, momi laifinki ne, ke kika so ki hana shi abin da ya fi so fiye da komai a duniya, shine bakin cikin yasa ya sha. Ban lura ba ashe yana tanade, ni dai na fita na dawo na tarar da shi yana fitar da farar kumfa a baki, ba shiri muka kai sa asibiti, gashi a kwance rai a hannun Allah. Mummy ta kurma ihu tana faɗin, na shiga uku Abbas, a wani asibitin ne? Ya Allah ka taimaka, Allah ka taimaka ɗana ya tashi kada ya mutu. Abbas ya ce, a wani private ne, daɗi ya san asibitin. Cikin rawar jiki da tashin hankali Mummy ta ce, to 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 bari na gaya wa daɗin sai ya kawo mu. Abbas yana katse wayar ya hau tsalle kamar wani yaro yana faɗin, ye momi tana son ɗanta, da alamar kuma za a yi nasara. Babba ya kura masa idanu ya ce, ba ni labarin yanayin da ka ji a tattare da ita. Abbas ya yi murmushi ya ce, hankalinta ya yi matuƙar tashi, alamu sun nuna za ta iya tahowa idan ta san asibitin. Kuma na tabbata za ta iya sakin komai ta nemi ranka a kan ranta da take shirin yi. Baffa ya ce, waye ya fara ɗaga wayar tata? Abbas ya ce, matarka ce, da alamar suna tare ma. Baffa ya hau gyaɗa kai yana faɗin, Abida makira ce, da alamar akwai wani ƙulli.
Da ake shirin ƙulla min. Tabbas Momi na ƙaunar Abida, amma na san dole dai za ta fi damuwa da damuwata, tunda ni kaɗai gare ta, ba za ta so ta rasa ni ba. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, sai kuma haɗe kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, ku huta lafiya.